Abin da Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa Bilal Villa ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Ganin cewa shi yaron ƙarami ne a cikin ƙananun mawaƙa wanda kuma yanzu yake tasawa. To sai dai yaron ya buƙaci yana son ya yi waƙa tare da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa ya ba shi zaɓi guda biyu. A inda ya ce duba da ƙarancin lokaci da shi Naziru Sarkin Waƙa yanzu yake da shi, ya ce masa idan ba zai damu ba zai ba shi miliyan 2 domin ya je ya ci gaba da harkarsa ta waƙa. Ko kuma idan lallai yana son ya yi waƙa tare da shi ne, to ya yi haƙuri ya ba shi lokaci, wanda idan ya samu wannan lokacin sai kuma su yi harkar waƙar tare. Wannan shi ne saƙon da Naziru Sarkin Waƙa ya tura wa shi Bilal Villa ɗin a wani bidiyonsa da ya saki a shafukan sada zumunta. Nan take ko bayan shi Bilal Villa ɗin ya ga wannan saƙo, sai shi ma ya mayan mishi da amsa a cikin bidiyo inda yake cewa ya gode sosai da amsa masa wannan buƙata da ya nema a wajensa, sai dai ya sani cewa baya buƙatar kuɗin da ya ce zai bashi, shi dai buƙatarsa kawai ya samu ya yi wannan waƙar tare da shi Naziru Sarkin Waƙa, shi kenan burinsa ya cika. To shi dai Naziru ya amsa za su yi waƙa tare, to amma kuma ya sanar da shi cewa yanzu fa ba da ba ne, domin sai ya yi wata 3 ma ba tare da ya ga mic ba, sakamakon a baya wani lokacin har kwana ma suke yi a studio domin kawai su yi waƙa. Shin a tunaninku jama'a, da miliyan 2n da Naziru Sarkin Waƙa ya ce zai ba wa shi Bilal Villa ɗin amma ba tare da sun yi waƙa ba, da kuma collaboration ɗin da shi Naziru Sarkin Waƙa ya ce zai yi da shi, ma'ana zai yi waƙa tare da shi, wanne ne kuke ganin ya fi dacewa da ya yi? Duba da cewa dai shi Naziru Sarkin Waƙa babban mawaƙi ne da ke arewacin Najeriya wanda kuma har yanzu tauraruwarsa take haskawa. Wasu dai suna ganin cewa to kawai shi Bilal Villa ɗin ya amshe wannan miliyan 2n da Naziru Sarkin Waƙa ya ce zai bashi, sannan kuma ya ci gaba da harkarsa ta waƙa. Wasu kuma suna ganin cewa ai wata ɗaukaka ce ta zo masa, saboda haka ya yi haƙuri ya yi waƙa tare da Naziru Sarkin Waƙar. Duk da dai manya-manyan mawaƙa na arewa ba su fiye yin irin haka ba. A ce ga ƙaramin mawaƙi ya taso amma kuma suna son su yi waƙa da shi, sai ka ga abin ya zama musu abin wahala. To amma a karo na farko ga Naziru Sarkin Waƙa ya amince da buƙatar yin waƙa tare da ƙaramin mawaƙi wanda kuma yake tasowa. Tabbas wannan abin da ya yi, ya yi abin bajinta ne kuma abin a tafa masa. Da a ce manya-manyan mawaƙa na arewacin Najeriya za su dinga tallafawa ƙananun mawaƙa, ba ma wai batun su fito da kuɗi su ba su ba. A'a, ya zamanto collaboration ma kawai da za su yi tare da mawaƙan. Tabbas za a iya zuwa wajen da ba a taɓa tunanin za a je ba. Za ka iya tunanin cewa ai wannan babba ne a waƙa, to shi ne kawai zai zamanto star a wannan wajen. Wani wajen kuma sai ka ga cewa ƙaramin yaro wanda yanzu yake tasawa, idan ka ba shi dama za ka yi mamakin abin da za ka gani daga gare shi. Ku faɗa mana ra'ayinku game da abin da kuka saurara akan abin da Naziru Sarkin Waƙar ya yi wa ƙaramin matashi akan harkar waƙa. Sannan ku haɗa da shawara da za ku ba mawaƙa masu tasowa wanda ake buƙatar su zama international a arewa. Wanda gabaki ɗaya idan kun duba harkar waƙa ta arewacin Najeriya, iya mu kaɗai muke jin kayanmu Hausawa. Wanda idan kuma mutum yana buƙatar ya yi kuɗi sannan kuma duniya ta san shi, to ba iya Bahaushe ne ya kamata ya ji waƙarsa ba. Ana buƙatar mutum ya zama global, gabaki ɗaya duniya ne suke jin waƙarsa. To a nan ne zai tara kuɗin da ba ku taɓa tunani ba. Wanda kuɗin da idan aka ce muku an ɗauka an ba wa wannan mawaƙin, wani ma zai iya rantsewa ƙarya ne. To ga wata 'yar taƙaitacciyar shawara da zan iya bayarwa a ɓangaren mawaƙa da suke tasowa wayanda suke son su tafi international. Idan kun duba ɓangaren Naija, za ku ga cewa akwai wasu salo da suke amfani da shi wanda mu har yanzu ba ma amfani da shi a arewacin Najeriya. Kamar misali yanayin kiɗa, wani lokacin kiɗa yana da matuƙar amfani a cikin waƙa. Har yanzu yanayin kiɗanmu bai zamanto international kamar yadda na kudu yake ba. Sannan uwa uba, wani lokacin sai a fara waƙa tun daga farko har ƙarshe ba tare da an saka Turanci a ciki ba. Wanda kuma idan kana son waƙa ka ta je international, to gabaki ɗayanta ma ake son ta zamanto Turanci ce, yarenka kaɗan ake buƙata a cikin wannan waƙar. Ba wai sai ka yi batsa ko kuma ka yi rawa da mata wayanda suka nuna surar jikinsu sannan kuma za ka tafi international ba, kamar yadda Soja Boy yake tunani.